Daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba mu da abin bauta bauta ta gaskiya wanda ba shi ba. Babu wani mahalicci wanda za mu biya umarnin shi don mu yi wata ibada ko wani aiki na ƙarƙashin addinin Musulunci face zuwa ga Ubangijinmu maɗaukakin sarki. Ba mu da abin bauta da gaskiya sai shi, shi kaɗai Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yabansa ba zai ƙare ba, ba za a kai ƙarshe a wajen yaban shi ba. Ina neman taimakon Allah, ina neman gafara Allah subhanahu wata'ala. Na shaida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda a cikin littafinsa mai girma ya ce tabbat waɗanda suka yi imani da Allah suka kaɗaita shi da bauta shi shi kaɗai, ba su cuɗanya imanin da sun kai ba da zalunci, ma'ana ba su yi shirka ba, ba su haɗa Allah da wani a wurin bauta ba, ba su haɗa Allah da wani a wurin neman biyan buƙatocinsu ba na duniya da lahira. Sun nemi buƙatocinsu ga Allah shi kaɗai. Allah ce wa'innan masu imani wa'inda ba su yi zalunci ba, zalunci shine shirka, ba su yi shirka da Allah ba. Allah ce masu wannan siffa suna cike da aminci, kuma su ne shiryayyu amintattu a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ina shaida manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, a taƙaice wannan huɗuba tsokacin da take a kan shi shine a tsakanin tsoron azabar Allah da neman rahamar Allah, tsoron azabar Allah da kuma neman rahama zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah da ya halicce ku, sannan ku ji tsoron ranar tsayuwar ku gaban Ubangiji. Za mu tsaye gaban Ubangiji, babu mai ikon cewa ƙala. Mu ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji subhanahu wata'ala ranar alkiyama, ranar da wanda an ka haifa saboda masifa da tsanani da bala'i, ƙaramin yaro zai yi furfura saboda tashin hankali na wannan rana mai girma, ranar da ƙasa za ta fitar da duk nauye-nauyen da a cikinta, duk abubuwan da a cikinta, sannan za ta ba da labarin abin da bayan Allah suka aikata a cikinta. Me yasa? Bi anna rabbaka awhalaha. Ubangijinka wanda ya halicce ka, ya halicce ta, shi ya ba ta umarnin ta faɗi abin da za ta faɗa, shi ya ba ta umarnin ta fitar da duk abin da za ta fitowa a wannan ranar. Ya bawan Allah, wane tanadi ka yi, wane tanadi mun kai ni da kai ko da kowa da kowa don tsayuwa wannan ranar, ranar da babu mai tsira gaban Ubangiji, babu mai tsira gaban Ubangiji, ranar da duk yadda ka tara ka taskace a nan duniya, wadda a halin yanzu ga waɗanda suka lalata ta zan wani irin ƙalubale gare su a wannan lokacin da muke ciki. To ka sani, wannan dukiyar da ka tara da ‘ya'yanka da kake alfahari da su, kake kuri da su, dukansu in dai ba dukiyar ka sarrafa ta ba wajen ɗabbaka addini, wajen ɗaukaka addini, wajen taimaka ma bayan Allah marasa shi, gajiyayi, marasa lafiya, ko kuma ‘ya'yanka da ka haifa ka tarbiyyantar da su akan tarbiyya ta addinin Musulunci, suna ma addu'a. Saboda mi? A nan duniya ba ƙoƙarinsu su nemi kuɗi, a'a, ƙoƙari yaya za ka tarbiyyantar da su kamar yadda addini ya karantar da kai, don su amfani ka ranar alƙiyama. Da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu, Dukkan ayyukan shi za su tsaya tsif a nan duniya, ba abin da ke gudana gare shi, sai wanda Allah ba ikon tarbiyyanta da ɗa ne, ɗa na gari, wanda kana cikin kabari yana nan duniya ka tarbiyyantar shi akan addini, yana addinin kuma yana ma addu'a, Allah shi gafarta ma babana, Allah shi mai kaza. To bayan haka ba wa'annan in ba ka tafe da su a wannan hanya ba, to ba za su amfanar da kai da komai a gaban Allah ba, sai wanda ya zo gaban Allah zuciyar shi tsarkakakka, babu shirka a cikinta, babu shirka a cikin wannan zuciyar. Bayan Allah ka sani, babu shakka shi dai jin tsoron Allah ko jin tsoron azaba Allah wadda za ta aukuwa gare ka ranar alkiyama na haƙiƙa ne, wato shi ne wanda zai amintar da ma'abuci shi ranar alkiyama. Jin tsoron Allah ka a nan duniya, aiki da addininka gwargwadon karanta son manzo sallallahu alaihi wasallama, aiki da ibadarka na kowane irin ibada, to matuƙar ka rayu akan wannan, ka mutu akan wannan, to shi wannan jin tsoron Allah ka a nan duniya, duk abin da za ka yi za ka ji tsoron Allah. A cikin kasuwancinka za ka nemi cewa yaya Allah da manzon Allah suka ce ka gudanar da kasuwancinka, domin a rayuwar duniya babu abin da addini bai karantar da mu ba, babu abin da wata rayuwa wadda za mu yi face akwai karanta so alƙur'ani a cikin wannan al'amura namu na duniya. Babu abin da babu shi, kowane irin aiki ne ko a duniyan nan, ba abin da addini bai karantar da mu. Ko menene, cin abincinka addini ya karantar da mu, tafiyarka addini ya karantar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To duk rayuwar mu ta duniya, wallahi babu abin da tsarin addini bai karantar da mu. Bangaren aikinka na gwamnati, to akwai tsarin da addini ya tsara ma wanda za ka yi a wannan aikin kuma ya amfani da kai ranar alkiyama. Matuƙa ka yi amfani da wannan dama matsayin kana musulminka, kuma ka sa musulunci shine jagora gare ka, addini, tauhidinka tsakaninka da Allah shine jayuwa gare ka, ba abin da za ka gudanar suwa a rayuwar duniya sai abin da Allah da manzon Allah sun ka ce gudanar suwa. Ba wai ka haye kujera ba ka ce babu magana Allah da manzon Allah, kuskure ne ƙato. Matuƙa kana musulunci, kana musulmi, sunanka musulmi mai aiki da musulunci, wannan kujera ta akwai abin da musulunci ya karantar da kai ka aikata a ƙarƙashinta. Don me? Akwai wa'inda kake jagoranci a wannan kujera taka, shugabanci kake yi. Waye zai da shugabanci? Addinin musulunci shi ya zo mana da shugabanci, ba turawa ba. Addinin musulunci shi ya zo mana da shugabanci. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya ba wani abu na shugabanci daga cikin al'ummata, ya sauwaƙa musu, ya tausaya musu, to Allah ka tausaya mishi. Wanda kuma ya tsananta ma al'ummata, suna cikin halin ha'ula'i, ya ƙara sa su cikin matsi, manzo Allah ce Allah ka ƙara matse shi. Ashe kaga akwai addini a cikin mulkin. Dama mulkin dai, siyasa dai, addini shi zo da siyasa. Kuskure ne a ce babu addini a cikin siyasa. To in babu addini a cikin siyasa, an ka saki kiristoci kahirai suna bisa mulki, yaya za mu rayuwa ta addini? Mu dibi akwai ɗaiɗaikun musulmi cikin musulunci, amma mu dibi kuma yadda musulunci yake tangal-tangal a ɗaiɗaikun mu. Don mi? Ba su karanci addinin musulunci ba, sai bokon ya riga ya cikin rayuwarsu. Domin duk wanda yake akwai ruhi na addinin musulunci, ya riga ya boko, akwai tauhidi a cikin rayuwa ta, sai kaga tsarin mulkin shi yana da bamban da wanda bai da tsari. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, yace kuma wannan jin tsoron Allah ka kai bawan Allah, ma'ana jin tsoron haɗuwarka da Ubangijinka, jin tsoron azabarka da Allah a nan duniya, Shine zai sha maka ka daga faɗawa cikin wuta ranar alƙiyama, kuma shine zai sha maka ka daga faɗawa a wajen ayyuka na haramun. Domin idan kana jin tsoron Allah, kana jin cewa akwai tsayuwa gaban Ubangijinka, kana jin cewa akwai tambayoyi a cikin kabari, uwa uba ga raɗaɗi da zahi na ɗiban rai, ga zamanuwa a cikin kabari, ga tambayoyi a cikin kabari, ga siraɗi. Idan kana amfani da wa'innan, kuma ka imani Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, kuma aka yi bayani gida biyu ɗin nan kowane ga aikin da zai jagoranci ga mai shiga shi. To kana wannan, kana jin tsoron Allah game da wa'innan abubuwan da suke gaba gare ni, suke gaba gare ka, suke gaba ga kowa a duniyan nan, to za ka yi taka tsantsan a wajen faɗa ma haramun. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum cikin abubuwa guda bakwai, shine ce saba'atun, mutum bakwai masu siffofi bakwai, ya zulluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilla. Allah zai sa su cikin inuwa ta ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah. To mai wannan siffa zai zamna a cikin wannan inuwa. Wace siffa? Shine rajulun, mutumin da da'atuhu imra'atan, gashi shi kadai cikin ɗaki, ba kowa tare da shi, kwatsam sai ga wata mata ta zo mishi, ‘yar gidan girma, ma'abuciya kyawu, ta neme shi su saba ma Allah. Kawai sai ya ce inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah. Me yasa bai faɗa ma wannan ba? Saboda jin tsoron Allah da Allah ya cusa a cikin rayuwa ta. Kaga mai wannan siffa yana cikin mutum bakwai da Allah zai sanya inuwa ta ranar alkiyama. Ya jama'a, mu kalli wannan rayuwa tamu da zina ta zama ruwan dare, ta zama abin ƙawa a matasa da ma saɓanin matasan ɗin a wannan rayuwa. Babu kunya, babu jin tsoron Allah, mata da maza a wannan lokacin. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am, ya ku bayan Allah, babu shakka shi dai ƙauna game da rahamar Ubangiji, ƙauna game da neman aljannar Ubangiji, wato yana tunkuɗa mai shi zuwa koyo shi wurin aikata alkhairi. Duk inda ka zama mai jin tsoron Allah, to za ka ga galibin aikin shi na duniya aikin ƙwarai na ɗa'a ga Allah, biyayya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Koyo shi haka rayuwa ta take. Saboda me? Saboda yana cikin aikata alkhairi, yana cike da ƙaunar neman rahama ga Ubangiji subhanahu wataala. Kuma koyo shi za ka ga ba abin da yake ƙaruwa gare shi sai ayyuka na alkhairi. Allah subhanahu wataala ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake son ya haɗu da Ubangiji ta ranar alkiyama, haɗuwa ta kirki, haɗuwa ta kuɓuta daga faɗawa azaba, sai Allah ce falyamal amalan salihan. To a nan duniya yayi aiki, aiki wanda babu shirka a cikin shi, babu ri a cikin shi, babu neman an iya, babu neman an sani. Ana yin aiki na ƙwarai don neman yarda Allah, kuma a ƙarƙashin karanta son manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin duk aikin da ka yi ka sami suna aiki na ibada, inda wani ya karantar da kai shi, kuma kana ganin ibada ta kake yi, kowane irin shehi ya karantar da kai, kana ganin ibada, in babu karantar son manzo sallallahu alaihi wasallam, in babu umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan taka ibada ta zama aikin banza ce. Wai aka turo ma kai koyi da shi? Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai aka ce kai koyi da shi a dukkanin abin da ya shafi rayuwarka, ga dukkanin abin da ya shafi ibadarka da mu'amalarka. Ba wani ɗan adam wanda an ka ce kai koyi da shi a duniya sai manzo rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na'am, Ya ce fali amal amalan salihan, sannan kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada shi haɗa kowa a wurin bautar ubangijin shi. Allah subhanahu ta'ala ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Babu shakka waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, da waɗanda suka yi hijira daga wurin da aka saba ma Allah zuwa wurin da ba a saba ma Allah, ko suka yi hijira daga barin saba ma Allah zuwa ga ayyuka na kirki, bayan nan kuma suka taimaka a wajen ɗaukaka addini, suka yi hijira saboda Allah kawai, sun tashi daga nan saboda galibi saba ma Allah ya yi yawa, ya yawaita, don Allah suka tashi suka kuma inda ba a saba ma Allah. Sannan ya ƙaurace ma saba ma Allah don Allah kawai, ba don mutane ba. Ya yi wannan don Allah, kuma a wurin hanyar Allah ya aikata wannan. Allah ya ce wa'annan suna yi ne don neman rahama Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce kuma innahum, su masu wannan siffa, kanu yusari'una fil khairat, suna gaugawa, suna rigangantu, suna tsere a wurin ayyukan alkhairi. Dukiyarka kullun tafi take a wurin aikin alkhairi, tunaninka kullun a wurin aikata alkhairi, kai karan kankan maganganunka faɗin alkhairi, tafe-tafenka aikata alkhairi. Wa'annan ba abin da a siffarsu sai wannan. Kanu yusari'una fil khairat, suna gaugawa a wurin ayyukan alkhairi. Bayan nan kuma Allah subhanahu ta'ala ce wa yad'unana, suna kiran mu, in ji Allah, suna roƙon Allah, suna ganawa da Allah saboda mi? Ragaban, don kwaɗayi a wurin samun rahama Ubangiji, ragaban, don kwaɗayi a wurin samun aljanna Ubangiji, wa rahaba, da kuma jin tsoron azaba Allah. Wannan shine aikinsu. Suna wannan don neman rahama Ubangiji, kuma don kariya daga fadawa cikin azabar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya ce kuma wa kanu lana khashi'in, sun zamo suna ƙasƙanta da rayukansu a wajen addini, suna ƙasƙanta da rayuwarsu a wurin ɗaukaka addini, suna ƙasƙanta da rayuwarsu a wurin aiki da addini. Wannan shine siffa mummune na ƙwarai, siffar da aka san kowane bawan Allah ya siffantu daga wannan siffa. Ba kai shi kenan rayuwarka ba, duk inda ta sama gaba canza ka, duk inda ta nuna maka canza ka. A wurin saba ma Allah, baka tunanin saba ma Allah na za ka yi, bale ka yi da na sani daga fadawa cikin azabar Allah. Baka tunanin ha akwai aiki na alkhairai wa'inda za ka je ka yi don neman rahama Ubangiji. Kai wannan ba shine burinka ba. Dukiyar da Allah ya baka kana kaɗa ta a wurin saba ma Allah, baka tunanin cewa akwai wani haɗari gaba gare ka na dukiyar da Allah ya baka. Haɗari babba game da dukiyar da Allah ya baka. Na farko, wannan dukiyar tun daga naira Allah zai tsare ka gaba gare shi, babu wani tafinta tsakaninka daga Ubangijinka. Sai an tambaye ka daga naira, yaya kai ka tara wa'annan kuɗin? Tambaya guda mai kusa amsa biyu: yaya kai ka tara su a rayuwarka ta duniya? Sannan kuma da ka tara, ta ina ka sa su, ta ina ka kashe su? Kowane sai an yi mai wannan tambaya game da abin da Allah mallaka mai a na duniya na dukiya. Lokacinka da kake ciki ne, yaya kai ka gudanar da shi har lokacin ya ƙare na ƙurciyarka, tsufanka ya zo? Ilimin da Allah ya baka, yaya an kai ka same shi, kuma ta hanyar ina ka Allah ya ce ka karanta da shi ko ka tafi da shi? Sai an yi wa'annan tambayoyi guda uku, sai an yi su. Na'am. Saboda haka Allah ce wa kanu lana khashi'in, su masu wannan siffa sun kasance suna masu kaskantar da kansu zuwa gare mu. Akan wa'annan ayoyi da aka karanta, babu shakka Wajibi ne ga kowane mumini ya san cewa ba abin da ya wajaba gare shi ko shi ya zamo a cikin jin tsoron Allah. Kowane duk lokacin da kake a cikin shi, tafiye-tafiyen da kake, kana cikin mota, saman mashin, a ga musulunci a gare ka. Tafiya ka da mashin samanta, a ga musulunci a kanka. Kana cikin mota, a ga tafiya ta musulunci a cikin motarka. Ba koyo shi ba abin da a cikin motarka sai gangunma. Ka san kana cikin hadari, kana tafi da ƙarfe wanda ba kai ne kake tafi da shi ba, sunanka kawai kana cikin mota kana riƙe da steering ɗinta, amma asalin tafiya ba kai ne kake tafiya da ita ba. Allah ne yake kare ka. Ka san da wannan, Allah na yake kare ka. To ka san akwai ibada, akwai musulunci a wannan tafiyar da kake yi. Komi naka akwai musulunci a cikin wannan. Sannan kuma ka zama koyaushe kana ƙauna game da rahamar Ubangiji subhanahu wataala, kana jin tsoron azabar Ubangiji subhanahu wataala don neman wato lada zuwa ga Allah. Ya zama koyaushe musulmi ba abin da yake sai wannan, kuma koyaushe musulmi yana jin tsoron kar ya fada a cikin miyagun mutane, ya yi tarayya aikata shari a cikinsu, ya yi ƙauna a cikin zama mutanen kirki masu aikata kirki. Don me? Babu wani jin tsoro wanda a cikin zuciyarka jin tsoron Allah kawai kake a cikin shi, babu ƙamnar rahama a cikinka. Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka anna Allah khalaqal khalq, Allah ya halicci bayin shi, ya halicci halitta ba don komai ba, don dai su bauta mai shi kadai. Bayan ya halicce su, ya sanya musu hankula don mi? Don su rinka tunani da wannan hankalin da Allah ya bashi, cewa Allah ya halicce ka, ya baka hankali don ka mayyaze tsakanin abu mai kyau da mara kyau, ka bambanta haramun da abin da ba haramun ba, ka bambanta shirka da abin da ba shirka ba, ka bambanta mugu da abin da an na ƙwarai. An sanya ma hankali, ya kai ɗan adam, da tunani. Ka dibi dabba, Allah bai halicce ka dabba ba, duk abin ta ga dama ta aikata. Amma yau wa'ansu suna da tunani, suna da hankali, suna da zuciya, amma ba ta fahimta addini ba. Suna da idanu ba na fahimtar gaskiya ba, suna da kunnuwa ba na sauraron gaskiya don a yi amfani da ita ba. Kuma duk wannan abin tambaya na dukansu a wurin Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, babu shakka Allah ya sayi wannan domin wal yatafakkaru fi makhluqati, da mutane su yi tunani game da abubuwan da Allah ya halitta don su yi tsoron shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya sabkar da littafi, shine Alqur'ani mai girma, yana ba da labarin al'ummomin da suka wuce, waɗanda suka saba manzanninsu, yaya Allah ya kai ƙarshen su. Kuma Ƙur'ani yana ba mu labari nan gaba abin da kai baka sani ba zai zo, don a tsoratar da kai, a karantar da kai, don ka shiga taitayinka. Abin da yasa an ka halaka wa'ancan annaba, wa'ancan al'ummomi, don me? Don sun ƙaryatar da manzanninsu ga abin da sun ka karantar da su. Kai an karantar da kai shi don kai izna, kar ka fada cikin haɗari, ka wayi gari ranar alkiyama kana tarayya cikin wutar jahannama tare da wa'ancan mutane. Kuma Allah ya bayyana ba mu labarin kissa wa'anda suka wuce da abin da ya tabbata ga muminai wa'anda suka bi Allah, suka bi karanta su ta manzanninsu, na girman da Allah ya ba su. Kuma Allah ya tabbatar da su a wa'annan ƙasashen da manzannin sun ka zamna. Allah ya taimake su taimako mabayani, taimako mabayyani, wanda addini ya ci gaba, addini ya ɗaukaka, addini ya bunƙasa, har muka tsince shi a wannan rayuwa da muke ciki ta wannan. Kuma Allah ya bayyana mana halayyar da wa'yancan wa'yanda suka ƙaryata annabawansu, suka ƙaryata manzanninsu, da abin da ya sauka gare su na azaba, azaba ta wulaƙanci. Allah ce ka duba yaya ƙarshen al'amarin wa'yanda sun ka saba annabawansu. Ana karantar da kai wannan, da ni da ku ana kowa ana karantar da mu don mu shirya, mu nemi guzuri domin wannan rana wadda za ta zo. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, babu shakka Allah maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bishara ga waɗanda suke jin tsoron Allah a ɓoye, waɗanda suke jin tsoron Allah A bayyane cewa suna da wata irin gafara a wurin Allah, suna da gafara ta zunuban da suka aikata da wata irin lada mai girma, ita ce aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ce: innama tunzira man ittaba dhikra wa khashiya Rahman bil ghaibi fabashshirhum bi maghfiratin wa ajrin karim. Babu shakka wa'inda suke wa'aztuwa su ne masu amfani da karatun da ake musu, masu aiki da abin da ake karantar da su, suna bi ambaton da Allah ke karantar da su, suna biyar, suna aiki da abin da ake musu na wa'azi, suna jin tsoron Allah a ɓoye su kaɗai da gare shi, sai Allah da ya halicce shi, shi kaɗai yake jin tsoro, kamar siffacin da aka karanta da mu baya ta wannan bawan Allah. Allah ce to kai musu bushara masu wannan siffa cewa akwai gafara ta zurbansu, sannan kuma akwai aljanna gare su. Allah subhanahu ta'ala ce babu shakka duk mutumin da ya yi tsoron haɗuwar shi da ubangijin shi, wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron haɗuwar shi da ubangijin shi a nan duniya ya gyara. Tambayan da ya gabata, za ka tsaye gaban Ubangijinka a ran da zufa wani iyakacin ijiyar kafa bakin daidai inda aka alwala, wani zufa ne ya rufe shi ya kai goyi, wani ya kai ka tattare ne kai ƙarshen ta, wani zufa ne ya rufe shi a wannan rana kuma. To duk ana karantar da mu dai bayan Allah wannan ranar da abubuwan suke gudana a cikinta, domin mu zauna a wannan rayuwa ta mu ta duniya muna jin tsoron Allah kuma muna neman rahama ga Allah, ba mu zauna kawai kamar dabbobi ba, duk abin da muka ga mu aikatawa. Muka kalli rayuwar da muke ciki, aka sanin samarin mu dai Allah shi gafarta musu, Allah shirye da su. Daga ana ɗabi'o'i wanda sun saba ma Allah, sun saba ma tsari na addinin musulunci, kuma ana ta wa'azi, ana ta karantar da mu a wurare daban-daban, da irin da Malam Abubakar ya karanta da huɗu ba shekaran jiya na ni'imomin da Allah ya muna, amma kuma duk mun butulce, ba mu aiki da ni'imomin, har mai samuwa ta same mu shine masifofi da inna abin da suke gudana. Makalla rayuwar mu yanzu yanda tsadar rayuwa take, duk ina yana daga cikin abubuwan da muke ja makamu, muke aikata makamu ababen da ba a son mu aikata. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ubangiji Allah, duk abin da zai zama alkhairi gare mu a cikin wannan ƙasa, Allah ya tabbatar da shi. Allah muna roƙonka, abubuwan suke gudana na tashin hankali da kashe-kashe da doke-doke, Allah muna neman roƙonka don girmanka da ikonka, Allah kai mana sauƙin wa'annan abubuwa. Ya Allah kai mana sauƙin wa'annan abubuwa. Allah kai mana sauƙin wannan abubuwa. Allah muna roƙonka, masu wannan aiki in na gida da na daji, Allah ka san zukatunsu, in akwai masu shirya daga cikinsu Allah ka shirye da su, in ko babu Allah kai mana maganin su. An bi tsagerun da an kafi da sun kafi su, Allah kai maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana sauƙin wannan rayuwa da muke ciki. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Masu dukiya ma taimaka musulunci ɓoye da sarari, Allah ka kare dukiyarsu, Allah ka taimaka musu, Allah ka tsare su. Wayanda suna son taimaka ba su da dukiyar, ba su da sana'a, ba su da harkayi, Allah ka yassara mana, Allah ka hore mana. Wanda ake biya bashi ba su da abin da za su biya, Allah ka sani, Allah ka yassara musu, Allah ka yi musu buɗi na alkhairi. Allah ka tabbatar da duga a ƙarƙashin wannan addini. Allah marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Matattunmu Allah ka gafarta musu. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa qumu ila salatikum yarhamukumullahu subhanahu wa ta'ala.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Stau i'tadilu, istawu sufukum. A daidaita da kyau, na waje su Daidaita Sahu. Idan masallaci bai cika ba a shigo a cika. A Daidaita Sahu da kyau, yana daga cikin cikon sallah Daidaita Sahu. A daidaita da kyau. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.